Sha sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Yan uwa, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da kuma abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ya za a sarrafa ganye iri kaza ya magance cuta iri kaza? Ya za a sarrafa ciyawa iri kaza ko nau'in abinci iri kaza ya magance cuta iri kaza? Wannan shine binciken da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, kar manta cewa wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni kaina, ga dukkanin masu buƙata su ganni, za ka iya zuwa a koda yaushe domin gana da ni a matsayina na shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center akan rashin lafiyanka, rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na jijiya, rashin lafiya na shafan aljanu ko sihiri ko sammu ko farfadiya ko mutuwar ɓarin jiki, bayan Allah shan inna kenan, ko rashin samun aure a gurin budurwa, rashin samun aure a gurin bazawara, ko rashin iya gamsar da iyali a wajen magidanci. Yan uwa magidanta, kar ku manta cewa wajibi ne akan kowane mai gida ya gamsar da iyalansa, kamar yadda yake wajibi akan kowace mace ta gamsar da mijinta ta hanyar kwalliya, ta hanyar gyaran jiki, ta hanyar gyaran gashi. Kuma hajiya, kada ki yi amfani da gashin ƙarya, kada ki yi amfani da a cuci maza, ki ɗaura kofi a kanki ko gwangwanin madara a kanki, ko kuma gashin ribon ko gashin doki, duka wannan haramun ne, Allah ta'ala ya haramta. A ki amfani da kwalliya ta haƙiƙa, sannan ki zo cibiyar Dan Fodiyo mu baki maganin da ya dace dan ki gamsu da mai gidanki. Kai ma mai gida, ka zo ka same mu a matsayin ka ne dattijo, dan shekara 70, dan shekara 40, dan shekara ko nawa ne ma, ka zo mu baka magani mu tashe ka kyam kyam ta yadda zaka iya gamsu da iyalanka. Wajibi ne kowane magidanci ya gamsu da iyalansa. Dan me? Dan a toshe kafar fasadi. Kada wata mace ta yi sha'awar namiji a waje, kada wani mai gida ya sha'awar wata mace a waje. Min haƙƙin zauji an takafi zaujatuhu, haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi. Kazalika min haƙƙin zauja an yakafiha zawjuha, haƙƙi ne na kowace mace mijinta ya gamsar da ita.
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana.
Saboda me? Dan a toshe kafar barna, dan a toshe kafar yaɗa fasadi a doron ƙasa. To mu nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, aikinmu ne mu taimake ka a matsayinka na magidanci, mu baka magani ka samu lafiya, lafiyan al'aura nake nufi yan uwa, lafiyar mazakuta, ta yadda za ka iya sauke nauyin da ya hau kanka. Aikinmu ne a nan cibiyar Dan Fodiyo, hajiya, mu baki magani ki gamsar da mijinki, ki gamsar da mai gidanki, ki samu cikakkiyar ni'ima, ki samu kyakkyawar fata, ki samu kyakkyawan gashi, ki samu laushin fata, ki samu kyakkyawan yanayi ta yadda za ki burge mijinki, ta yadda in ya ga wata matar a waje ba zai yi sha'awanta ba. Bayan Allah, har ila yau cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna da wani ofishin kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Kamar yadda muke da wani ofishin kuma a garin Katsina, muna nan Ƙofar Ƙaura a kan titin Sharar 5, daura da farin masallaci a garin Katsina kenan. Idan muka dawo garin Kano, akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Har ila yau a cikin garin Kano akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna nan unguwar Gama, wato Gama A, a kan titin Audu Ute, Kusa da makarantar Sasif. Bayan Allah, duka waɗannan gurare a kullum muna nan muna bada magani akan rashin lafiya kowane iri. Yan uwa da ke ƙasar Nijar, ina muku albishir cewa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center mun buɗe wani ofishin kuma a nan cikin ƙasar Nijar, a garin Yamai. Muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, a nan gidan Sayyida Zahra'u. Duk waɗannan gurare a kullum muna bada magani akan rashin lafiya kowane iri.
Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Kada manta cewa wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center muna ba da magani ne akan rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na jijiya, rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, rashin lafiya na farfadiya, taɓin hankali, shafan aljanu, sihiri, sammu da sauran curuka masu wuyan magancewa. Hatta cututtukan da ake yayatawa a duniya ana cewa ba a warkewa, cutuka masu karya garkuwar jiki, cututtuka irin na daji, cututtuka irin na sanyi, irin sanyin nan da kan damu mace. Akwai wata cuta da ake ce mata asailan, asailan wato ainihin, ko kuma a turance ana ce mata discharges. Menene asailan? Cuta ce ta sanyi wacce kan riƙe marar mace da zubar ruwa a gaban mace, ruwa kindirmo kindirmo, jini jini, nono nono, da kuma ƙaiƙayin gaba a al'auran mace, kai har ma da ƙuraje a al'auran mace, da kuma cutuka da ke da alaƙa da 'yan uwa maza magidanta, kamar bilhaziya, kamar zubar jini, fitsarin jini, ko kuma fitan ruwa a al'aurar shi ɗa namiji, ko kuma rashin ƙarfi na gamsar da iyalai a matsayinka na magidanci. Duka wannan, bayan Allah, aikinmu ne a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Kuma kar manta cewa bincikenmu da nazarinmu a cikin Alƙur'ani da hadisi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Akwai al-Imam al-Ghazali, hujjatul Islam, bawan Allah, masanin addinin musulunci, masanin tafsiri, masanin Qur'ani, yake cewa: wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Kowace irin ciyawa da ka ganta a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a cikinta, amma ba za ka iya sani ba sai ka yi karatu, bawan Allah. Yanzu hakan nan ga wata ciyawa a gabana, zan nuna wa 'yan uwa ita. Ga ta dai bishiya ce, amma Allah ta'ala ya ambace ta a cikin aljanna. Wato har ma ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yake cewa duk wanda ya so, man arada an yara shajaratan min ashjaril janna falyanzur ila shajaratul ruman. Duk wanda yake so ya fara ganin 'ya'yan itatuwa irin na aljanna a duniya, duk mai so ya ga 'ya'yan itatuwa irin na aljanna tun a duniya, to falyanzur ila shajaratul ruman, ya kalli itaciyar ruman. Maki Allah yake cewa itaciyar ruman haka yanayinta yake a cikin aljanna. Allah ta'ala ina cewa itatuwar aljanna qudufuha daniya, qudufuha daniya, ‘'ya'yanta suna nan ƙasa ƙasa, kana kwance sai ka tsinka a cikin aljanna, kana zaune ka tsinka, kana tsaye sai ka tsinka. To haka itaciyar ruman take, bayan Allah. Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa, yana sifanta aljanna, yake cewa aljanna fiha fakihatun wa nahlun wa ruman. A cikin aljanna akwai kayan marmari har ma da dabino, wa ruman, da kuma ruman. To bayan Allah, wannan shine ruman din. To ruman gashi nan ana kallon sa, yana da fa'ida sosai, yana magance cutar basir, musamman ɓawon ruman. Idan ka fasa ƙwallonsa a ciki tsakiya daman zaƙi ne, za ka ji zaƙi raɗau kamar abincin aljanna. To wannan ɓawon idan ka shanya shi bushe, ka niƙe shi zama gari, idan kana shan wannan garin a cikin shayi ko a cikin nono ko a cikin zuma ko a cikin madara, zai magance maka dukkanin amradul bataniya, duk wata cuta da ke da alaƙa da ciki, duk cutar da ke da alaƙa da hanji, kamar basir, kamar ciwon mara, kamar ɗaurewar mara, ba ka da magani na biyu akan itaciyar ruman, bayan Allah. Allah ta'ala ya ambace ta, ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam shi ma ya ambace ta. Saboda haka yan uwa,
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, wannan shine irin binciken da muke yi da kuma nazarin da muke yi akan itatuwa da ganyaye. Akwai lemon tsami, Laraba na ce masa lemon, su kuma Turawa su ce masa lime. Lemon tsami da ganyensa da 'ya'yansa Dukkan su akwai fa'ida a cikin su, kai har ma da itacen lemun tsami akwai fa'ida a cikin su. Lemun tsami, idan kana fama da zafin jiki, alhamiyat, zafin jiki, ciwon baya, ciwon kafafuwa, yawan kasala, yawan mutuwar jiki, idan ka samu lemun tsami, bawan Allah, ƙwaya ɗaya, ka samu ruwan ɗumi da Lipton a ciki, ko ruwan ɗumi da na'ana a ciki, ko ruwan ɗumi da lemon grass a ciki, ka kawo lemun tsami ƙwaya ɗaya, ka raba shi gida biyu, ka matsa ruwansa a cikin wannan kofi, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da dare, bawan Allah, za ka sha mamaki. Sai ka yi mun addu'a ka ce, "Kai dan Fodiyo, kai sarkin malamai, kai garkuwar matasan Najeriya, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya gafarta maka, mun samu fa'ida, mun samu lafiya." To haka ma shi ma ganyen lemon tsami shi ma yake. Ganyen lemon tsami, bayan Allah, shi ma haka yake. Idan kana fama da zafin jiki ko zazzaɓi ko typhoid ko malaria, kai hatta ciwon siga da hawan jini, idan kana sarrafa ganyen lemon tsami, kana tafasa shi, kana sha, za ka samu lafiya, bawan Allah, akan dukkan wani abubuwa. To bayan Allah, shine fatan mu shine ku ziyarce mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Za mu ba ku magani a dai inda kuke. Cuta ta gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, shan inna, rashin ƙarfin mazakuta a gurin magidanci, rashin iya gamsar da iyali, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, ko kuma sihiri, kasuwancin ka ya lalace, kasuwancin ka ya taɓarɓare, ko kuma shaye-shayen kayan maye a gurin matasa. Duka wannan muna ba da magani, muna ma da mafita da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma shaidanun aljanu a cikin gidanka sun kewaye ka, bawan Allah, ka ziyarce mu. Bayan Allah, ko dai ka kalle ni a gidajen talabijin, ko ka kalle ni a YouTube ɗinka. Idan ka buɗe YouTube ɗinka, ka nemi Ɗan Fodiyo Islamic Health Center TV, za a gani a kullum ina ta yin bayani akan itatuwa daban-daban. Bayan Allah, lokaci ba zai ban dama ba, dole in dakata a nan. Amma dai masu neman saduwa da mu, a same mu a cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya Ɗorayi Ƙarama, ko kuma a garin Kano a nan unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Ute, a kan titin sabuwar kasuwar Brigade, ko kuma a garin Kano a nan unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu, ko kuma a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse, ko kuma a garin Azare, muna nan kan titin Maiduguri, a daura da tashar Bulkacuwa, bayan Allah, ko kuma a garin Katsina, muna nan Ƙofar Ƙaura, a kan titin Shara 5, daura da farin masallaci, ko a garin Sokoto, ko a garin Gusau, bayan Allah, ko kuma a cikin ƙasar Nijar, muna nan wani gari mai suna Yamai, wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Saida Zahra'u, bayan Allah, ko kuma a kira namba waya kamar haka. Akwai 08067272451 da kuma 08038044687 da kuma 08035888559. Akwai kuma na karan kaina 08023633128 da kuma 08035596017. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad. Ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya, nake cewa sai mun ganku karo na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bukka sha sun kuyo,